Barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Ƙungiyar ECOWAS ta sanar da ɗage zaman taron manyan hafsoshin sojan ƙungiyar kenan a Sokoto da ke tarayyar Najeriya. Yayin da Bankin Raya Afirka AfDB kenan da wasu bankuna da suka hada da Bankin Raya Islama, ƙasashen musulmai kenan, da kuma asusun bunƙasa noma na ƙasa da ƙasa suka sanar da ware wani kaso na musamman domin taimakawa yankunan sarrafa masana'antu na Najeriya. Za ku cewa kuma Amurka yanzu haka dai wanda ake zargi da aikata ɗaya daga cikin mafi munin kisa a 'yan shekarun nan, wanda ya halaka mutane 18, jami'an tsaro sun gano gawarsa a wani yanki na wannan ƙasa. Akwai wasu labarai da muke ɗauke da su. To ga labaran yadda muka same su, musoma da wannan labari daga ƙungiyar ECOWAS, wacce ta sanar da ɗage zaman taron manyan hafsoshin rundunar ƙungiyar a Sokoto da ke Najeriya. Bisa ga wasu dalilai, rahotanni na nuni cewa wasu daga cikin manyan hafsan sojan ƙasar ko manyan hafsan sojojin ƙasar ƙasashen kenan na ECOWAS sun tsaya Abuja a maimakon ficewa zuwa Sokoto. Al'amura sun koma baya tun bayan taron shugabannin hafsoshin ƙasar da aka gudanar a birnin Accra a tsakiyar watan Agusta, kuma babu wanda ya sake neman shiga tsakani na soja, kamar yadda wani jami'in diplomasiya wanda bai buƙaci a sanar da sunansa ba ya tabbatar manema labarai. Yanzu haka dai wannan al'amari ya biyo baya ne bayan juyin mulki da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar ta sanar da cewa tana shirin afkawa ƙasar ta Nijar. Ga duka alama kuma babu batun aikawa da sojoji a ƙasar ta Nijar. A jiya Juma'a ne tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya ziyarci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a fadar gwamnati da ke Abuja, inda ya ce dole ne tsaffin shugabannin Najeriya da sauran shugabannin siyasa su kawo ƙarshen ja da suke wanda kuma ke mayar da hannu agogo baya. Tsohon shugaban ƙasar ya ce a makon da ya gabata ne ya kamata ya ziyarci shugaban Najeriya. Jonathan ya ce bayan hukuncin kotun koli ya ga cewa ya dace ya kawo masa ziyarar ban girma da kuma taya shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu murnar samun wannan nasara. Kamar yadda aka ja kan labaran duniya, Bankin Raya Afirka AfDB da kuma Bankin Ƙasashe Musulmai IDB kenan da asusun bunƙasa noma na ƙasa da ƙasa a cikin wannan makon sun bayyana cewa sun amince da dala biliyan 1 don ƙara samar da yankunan sarrafa masana'antu na musamman a jihohi 24 Najeriya. Wannan baya ga dala miliyan 520 na farko da abokanin hulɗa suka amince da shi na ci gaba da bunƙasa yankuna takwas na musamman a Najeriya. Shugaban Bankin Ci Gaban Afirka Akinwumi Adesina ya bayyana haka ne a taron Norman Borlaug International da ya gudana a Des Moines, Iowa kenan a ƙasar Amurka, ko in ce taron kyautar abinci na duniya na karo na shekara ta 2023. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima, wanda ke halartar taron da nufin tabbatar da samar da abinci da manufofin gwamnatin Najeriya, ya bayyana fifikon da gwamnatin take bayarwa, musamman ɓangaren da ya shafi sake farfaɗo da tattalin arziki da dai sauransu. A ƙasar Mali, ficewar rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Kidal a ƙarshen watan Oktoba na iya fuskantar matsala, yayin da ake shirin rufe sansanin a hukumance a ƙarshen wannan watan. Kusan babu wani jirgin sama na wannan runduna da ke gudanar da aiki na ɗauko ko kuma kawo ma'aikata a sansanin. A jiya Juma'a wani jirgin sama mai saukar ungulu na wannan runduna ne kawai ya samu izinin tashi a sararin samaniya. Jami'an farar hula da sojoji na wannan runduna sun kasance a cikin sansanin yanzu haka, inda rahotanni ke daɗa bayyana cewa sai sun samu izini za su iya tayar da jirage, yayin da wasu majiyoyi na gwamnati ke cewa gwamnatin Mali ce ta buƙaci dakatar da su har sai sojojin Mali sun isa birnin na Kidal. A Senegal, ƙungiyoyin kare hakkin bil'adam a wata sanarwa sun bayyana cewa akwai fursunonin siyasa fiye da 1,000 a ƙasar tun bayan zanga-zangar adawa na watan Yuni shekarar 2023. Ƙungiyar Forces Vives du Sénégal F24 kenan ta gayyato kusan mutane 300 zuwa 500 da suka hada da ƙungiyoyin kare hakokin bil'adam da masu zaman kansu a wani gangami na musamman a wannan lokaci da ƙasar ke shirin shiga babban zaɓe. Jama'a na ɗauke da tutoci masu launin ƙasar.
Waɗannan masu zanga-zanga sun buƙaci a sako fursunonin siyasa. Matasa da dama da magoya bayan Pastef da jam'iyyar Usman Sonko na cikin dubbannan mutane da har yanzu suke tsare a gidan yari na Dakar. A Amurka, kamar yadda aka sha kanin labaran duniya, mutumin da ake zargi da aikata ɗaya daga cikin mafi muni a kisa na jama'a wanda ya halaka mutane kusan 18, jami'an tsaro sun gano gawar wannan mutumin. Sun same shi ne a jiya Juma'a da yamma bayan ya kashe kansa. Gwamnan yankin na Maine, Janet Mills, yayin wani taron manema labarai da yammacin jiya Juma'a, ta bayyana cewa an gano gawar Robert Card mai shekaru 40, inda idan aka yi tuni kuma da yammacin ranar Laraba dai ne ɗauke da bindiga mai sarrafa kanta Robert Card ya buɗe wuta a filin wasa na ƙwallon kwando a Lewiston, sannan bayan mintuna 10 a wani gidan cin abinci a wani yanki mai mutane a garin mai ɗauke da mutane 36,000, inda ya kashe mutane 18 tare da jikkata wasu 13. An tsinci gawar Robert Card da misalin ƙarfe 7 da mintuna 45 na dare. Ba tare ɓata lokaci ba, sai mu je ga shiri na gaba.
Shirin ya waiwayi halin da ake ciki a zirin Gaza, inda Isra'ila ke ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya kan farmakin da Hamas ta kai mata a farkon watan nan. Sai kuma a Najeriya, inda kotun koli ta yi watsi da kararrakin manyan jam'iyyun adawa na PDP da kuma Labour, tare da tabbatar da zaɓen shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. A jamhuriyar Nijar an cika watanni 3 da juyin mulki da sojoji suka yi. Waɗannan da wasu ƙarin labaran na tafe cikin shirin namu Zagaye Duniya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta sun kai farmaki ta ƙasa na wucin gadi a arewacin zirin Gaza cikin daren ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda har suka yi gama da mayaƙan Hamas a matsayin sharar fagen shirinta na ƙaddamar da gagarumin farmakin murƙushe ƙungiyar. Ga rahoton Michael Kuduson.
Wannan samame da Isra'ila ta kai cikin zirin Gaza ta ƙasa na zuwa ne bayan kusan makonni 2 da ta shafe tana lugudan wuta a kan yankin. Lamarin da ya sanadin mutuwar dubban mutane tare da ɗaiɗaita sama da miliyan 1 a wannan ɗan ƙaramin ziri mai yawan al'umma. A yayin da Isra'ila ke ci gaba da ruwan wuta a yankin na Falastinu, a Alhamis nan jagororin ƙasashen Larabawa suka yi tarayya wajen roƙon a tsagaita wuta don kawo ƙarshen ukubar da fararen hula ke sha tun bayan da Isra'ila ta musu ƙawanya biyo bayan harin da Hamas ta kai mata a ranar 7 ga watan Oktoba. Abinci, ruwa da magunguna sun fara yankewa mazauna wannan yankin, kuma ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya suna fuskantar matsalar rashin man fetur da za su ci gaba da ayyukan jinƙai. Ma'aikatar lafiya ta zirin Gaza ta ce mutane 7,000 ne suka mutu sakamakon waɗannan hare-hare da Isra'ila ke kaiwa yankin, abin da ke nuni da cewa tun da aka fara wannan rikici tsakanin Falastinu da Isra'ila gwamman shekaru da suka wuce, ba a taɓa samun adadi na mamata irin wannan ba.
To a tsakiyar makon da ya gabata, kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake gazawa wajen ɗaukar mataki kan rikicin Isra'ila da Hamas, duk da tsanantar tashin hankali da kuma rasa rayukan Falasɗinawa a zirin Gaza. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar Laraba ce ƙasashen Rasha da China suka ƙi amincewa da ƙudurin da Amurka ta gabatar, wanda ya buƙaci tsagaita wuta domin ba da damar kai kayan agaji da kare fararen hula da kuma dakatar da baiwa ƙungiyar Hamas da sauran ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a zirin Gaza makamai. Saboda rashin gamsuwarsu da tanadi da ke cikin ƙudurin, wanda bai ɗauke da wata manufa ta hana Isra'ila ci gaba da kisan bayan Allah, illa iyaka tsagaita wuta na wani ɗan lokaci don kai kayan agaji, yayin da wanda Rashan ta gabatar ya gaza samun isasshen magoya baya. Amurka ta yi watsi da daftarin farko da aka gabatar a ƙarshen mako, wanda jami'an diflomasiyya suka bayyana kaɗuwarsu game da gazawarta wajen shawo kan yadda lamarin ke shafan fararen hula, da kuma tsayawa kai da fata da Amurkan ta yi na cewa Isra'ila na da 'yancin kare kanta. Mambobi 10 ne suka kada ƙuri'ar amincewa da ƙudirin, yayin da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ƙi amincewa, sannan Brazil da Mozambique suka ƙaurace.
To a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a Najeriya suka gudanar da taron manema labarai a Abuja, inda suka yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa kan fararen hula a zirin Gaza da sunan ƙoƙarin murƙushe mayaƙan Hamas. Comrade Nasir Kura, guda daga cikin jagororin gamayyar ƙungiyoyin fararen hular, ya yi mana ƙarin bayani kan taron nasu.
Na farko, daga gida mun yi kira ga gwamnatin Najeriya da Ta fito karara kamar inda ta saba yi a baya. Sai Allah wadare da wannan cin zali, wannan yaƙi na ƙare dangi da Isra'ila da Yahudawa suka ɗauka domin su cutar da al'ummar Falastinu, domin su karɓe musu ƙasarsu ta gado. Na ɗaya kenan. Na biyu, mun kuma yi magana akan cewa ya kamata Najeriya ta gane cewa ta baya ta waɗansu 'yan dabaru da ake yi. Isra'ila tana turo ƙungiyar ta tsaro ta ƙasa da ƙasa, suna neman su nemi su cusa ra'ayi na addini ga mu 'yan Najeriya da ba su fahimci abin da yake akwai ba. Wanda mu matsayin Najeriya a inda aka santa tun daga lokacin da aka samu 'yancin kai, Najeriya tana da matsayi a Africa Non Alignment domin tabbatar da hakkin da kuma kare mutuncin baƙaƙen fata na Afirka ta Kudu lokacin da Tura 'yan mulkin mallaka da wariyar launin fata suke wannan. Ba mu sa addini ba, ba mu sa kuma wani ba, illa iyaka yaƙi da zalunci da wannan yanayi a irin makamancin wannan da yanzu Yahuda suke wa Larabawa. To wannan shi abin da muke kira ga gwamnatin Najeriya da kuma ke fito ke Allah wadai da abubuwan da ita wannan ƙasa take yi da goyon bayan ƙasar Amurka.
Comrade Nasir Kura, guda daga cikin jagororin gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a Najeriya. Cikin makon da muka yi bankwana da shi a ranar Alhamis, kotun kolin Najeriya ta tabbatar da zaɓen shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu a zaɓen da aka yi a watan Fabrairun da ya gabata. Alkalai bakwai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a John Okoro ne suka yi watsi da ƙararrakin 'yan takarar jam'iyyar PDP da Labour, wato Atiku Abubakar da kuma Peter Obi. Jim kaɗan bayan tabbatar da zaɓen nasa da kotun da ake wa taken daga ke sai Allah ya isa ta yi, shugaban Najeriya ya bayyana gamsuwarsa da hukuncin.
The judgment of the Supreme Court.
Hukuncin kotun koli ya kawo ƙarshen duk wani rudani da wasu ke haifarwa ta hanyar kitsa kutun gwila, ƙage da kuma ƙarairayin da aka riƙa yadawa a kafafen yada labarai da sauran wasu kafofin. Kotu ta nuna da gaske take wajen kare doka da kuma yi wa 'yan Najeriya adalci, ba tare da la'akari da bambancin addini, ƙabila da ma dai sauran wasu bambance-bambance ba.
Regardless of ethnic, religious or any other biases.
To sai dai a ɓangaren PDP, hukuncin kotun kolin dai ba komai yake nunawa ba face rashin darajar dimokuraɗiyya, kamar yadda tsohon sakataren jam'iyyar ta PDP, Sanata Umar Tsauri, ya bayyana.
Abun da za mu ce shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don an yi setting precedence ɗin da ba za a yi sustaining nashi ba a nan gaba. Duk abun da aka gwada a cikin wannan hukunci ya gwada cewa dimokuraɗiyya a Najeriya suna ne, labari ake.
A tarihin Najeriya dai, duk da cewar sai da ɓangaren adawa ya kalubalanci kusan kowane sakamakon zaɓe na shugaban ƙasa da ya gabata a kotu, ba taɓa samun lokacin da aka soke zaɓen shugaban ƙasar da ya nasara ba tun bayan komawa ga mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999. To yanzu kuma sai batun tattalin arziki a Najeriya, inda darajar naira ke ci gaba da faɗuwa a kasuwannin canjin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare. Abin da ya sa a karan farko aka sayar da dalar Amurka guda kan sama da naira 1,300. Lamarin da ya haifar da matsaloli ga jama'a da kuma masu kamfanoni da masana'antu, yayin da gwamnatin ƙasar ke ci gaba da ɗaukar alkawuran shawo kan matsalar. Dangane da wannan, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin tattalin arziki Dr. Kasimu Garba Kurfi.
Me ya kawo wannan mummunar faduwar darajar naira a Najeriya?
Abin da ya kawo shi shine gwamnati ta aiwatar da shirin da bata shirya ba. Wato a daidaita canji ya zama bai ɗaya. Duk ƙasashen duniya suna yin wannan bayan sun zauna sun lissafi, sun gano nawa ake buƙata kuma nawa za su je su nemo daga ƙasar waje su aje kafin a shiga wannan shirin. So ƙasar mu kawai sai ta shiga wannan shirin ba tare da ta wancan lissafin ba. Wannan kuma shine sai ya sa kawai farashin na ta tafiya daga 600 yanzu an wuce 1000, kuma sai Allah kaɗai san inda za a tsaya. Na biyu kuma abubuwa biyu ne muke samun dala nan ƙasa. Na farko shine ɗanyen mai. Ɗanyen man da ganga miliyan 2 muke saida. Aka koma ƙasa da miliyan 1. To yanzu ya kai miliyan 1.500. Alhamdulillah, amma dai ana son ƙari aƙalla a kai miliyan 2 kafin mu fara samun haske akan wannan al'amarin. Na uku kuma su ne Nigerian in diaspora.
To waɗanda suke nan dole ne sai ka ba su wato abin da ake cewa kamar incentive wanda zai ƙara ba su ƙarfin gwiwa su sako kuɗaɗen su, kuma ba a yi shi ba.
Gwamnati ta sanar da cewa nan da 'yan makonni masu zuwa masu zuba jari daga ƙasashen ƙetare za su kawo sama da dala biliyan 10 domin ceto naira.
Kai kuɗinka ne za ka zo ka saka. Duk waɗannan maganganu da suke magani a ƙasa, baka da ƙasar da za ta shigo maka da dala bayan.